Sunana Ɗantani Diyo, Turakin wakilin Sarkin Zuru, kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, kuma ɗan jam'iyyar APC da ke Zuru a jihar Kebbi. To wallahi wannan al'amarin kan sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda matsalolin da akwai wallahi sun yi yawa. Kuma tsakanin da Allah, harkokin shaye-shaye na matasa akwai gudunmawa kusan 80 ko 90 na 'yan siyasa cikin shaye-shayen matasa, domin wasu sun ɗauki 'yan matasan nan su lalata su da shaye-shaye, su ba su kuɗaɗen shaye-shaye, saboda kawai in suna so a ci ma wani zarafi, a iya ci mishi zarafi. So saboda haka ƙalubale ne gare mu duka iyaye. Kuma don kaga wani yana shaye-shaye ba abun kai mishi dariya ba ne. In baka haihu ba, wani naka ya haihu. To ya kamata dukkan mu iyaye, wannan ya dawo kanmu, mu san yadda za mu yi counseling. Sannan kuma ya dawo akan gwamnatocinmu a ƙirƙiri abubuwan yi. Sannan ya dawo a malamanmu da na Musulunci da na Krista, dole ne a yi creating faɗakarwa tsakankaninmu. Sannan babban laihi ma shine waɗanda ke sai da waɗannan kayayyakin, a hukumance hukumomi sun san masu sai da shi, don me suke barin su suna kawo shi? Ai sai an kawo aka saye za a sha, idan ba a gan shi ba, ba za a sha ba. So akwai matsaloli, akwai matsaloli sosai na waɗanda ke sai da kuma da waɗanda ke barin suna ana sayarwa, sannan da ma waɗanda ake kai ma return. Sai ka cima mutum yana sayarwa, wai yana kai return don a bashi ya sayar. So kaga matsalolin nan sun yawa yanzu. Tsakani da Allah, a kiyasi nan da shekara kusan 50 sai ka rasa waye zai yi shugabanci a ƙasar nan, saboda matasan da ke tasowa ga ilimi ga basira, amma duka harkar shaye-shayen nan ya kashe su. Sannan wani zai je ma ya yi satan ne, wallahi ba da niyyar yin sata ba, saboda babu, ya yi shaye-shaye kuma yana jin yunwa, ya rasa yadda zai yi. So dole ya ɗauki kayan wani ya je ya sayar domin ya samu abin da ya ci. Wani ma an ka tambaye shi zai ce yau ya fara yin an kama shi. So kaga waɗannan ƙalubalen, gwamnatoci su suke da kashi 95 ma ko da ɗaya bisa ga faɗakarwa da kuma ƙirƙiro abubuwan yi. Za ka cimma masu kuɗaɗenmu da ma'aikatanmu na gwamnati, mutum ya saci kuɗi ya gini soakaway ya sa, inda zai gini gidan pure water ko car wash ko wani abu ɗan ƙaramin sana'a, matasan nan za su je su yi. To babu aikin yi, ana zaune. Yanzu yaro ya gama makaranta ma, aiki ma sai da kuɗi, kusan ayyuka yanzu da kuɗi ake sai da su. So saboda haka abin da nake ƙoƙari in faɗakar nan shine mu iyaye mu tashi tsaye domin mu kyautata mu'amalar mu da iyayenmu. Wasu ba su san ɗiyansu yadda suke ci ko su sha ko su inda suke kwana ba. So kaga duk wayannan matsalolin ya rataye akan iyaye da gwamnatoci da kuma hukumomi. Dole ne mu yi kira. Wallahi wannan matsala ita ce babban matsala a Najeriya, domin waɗannan duk kidnapping da sauransu duka a harkar shaye-shaye ke karewa.
Ana alakanta wannan abu da cewa gurɓatattun abokai kan haifar da wannan. Me gaskiya wannan lamarin?
Wallahi yana yiwuwa kuma bai yiwuwa, saboda ni gaskiya ko da na tashi duk ni abokaina 'yan wiwi ne, 'yan giya. Wallahi ban taɓa ko goro ba na ci. Kuma a makaranta da asuba ma za a kunna wiwi, sai na ɗauki katifa na na hita waje saboda hayakinta. So saboda amma zamani ne zaka cimma akwai haka ɗin wasu, da yake zamani yana zowa daidai da al'amarin rayuwarmu. So wasu ɗin yana iya yiwu zama haka, wasu kuma sa ma kai ne. Domin ni a tunanina sai in ka sa kanka za ka yi, za ka yi. In baka sa kanka ba, wallahi ba za ka yi ba, za ka yi ba. To kuma ɗin haka ɗin dai ne, domin Bature ya ce, "Show me your friend, then I will tell you who you are." To yana yiwuwa haka ɗin. To abokan kuma yanzu zamanin nan da ake ci ba ka iya gane na ƙwarai, sai dai addu'a. Yaronka yana mu'amala da wasu, ba za ka iya ganewa ba, kila sai ɓannar ta kai ɓanna. So abin da ke ciki, mu iyaye muna da babban haƙƙi, kuma hukumomi da gwamnatoci dole a sa doka ta tsananta na harkar miyagun shaye-shayen nan, na miyagun ƙwayoyi da ake. Wala abun kullum karuwa yake, ba maza ba mata ba matan aure ma, ko san kuwa ba babba ba yaro. So harkar shaye-shaye gaskiya babban ƙalubale ne a wannan ƙasa tamu Najeriya ma.
Audio Jungle. Audio.